To a cikin labaran za a ji cewa rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta kama ƙarin wasu mutane uku da ake zargi da yi wa mai martaba sarkin Kano ihu a wajen wani taro. Hukumar NDLEA ta musanta rahotannin da ke cewar ta naɗa mawaƙi Naira Marley a matsayin jakadanta. 'Yan Nijar mazauna Kano sun gudanar da zanga-zanga ta nuna adawa da juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar su, inda suka yi kira ga a saki shugaba Muhammadu Bazoum. Dubban mutane na ci gaba da barin ƙasar Kanada saboda gobarar daji. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Ya aka ji da wannan damuna ta watan marka-marka? Yau dai take Lahadi 3 ga watan Safar shekara 1445 bayan hijira ta fiyen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 20 ga watan Agusta na shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta ce ta sake samun nasarar kama waɗansu mutane guda uku da ake zargi da hannu wajen rera kalaman rashin da'a ga mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Idan za a iya tunawa dai, a baya rundunar ta kama waɗansu mutane shida da ake zargi da hannu a al'amarin. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Usainu Gumel ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da aka sake fitarwa a ƙarshen mako. Ya ce binciken da aka yi ya kai ga sake kama waɗansu mutane guda ukun da ake zargi. Ya kuma bayyana sunayen waɗanda ake zargin da Abdulrazak Usman Sarki mai shekara 36 a duniya, ɗan unguwar Disu da ke karamar hukumar Gwale, sai kuma wani mai suna Fatihu Mukutar Faruk mai shekara 35 da Usman Baba'ata ɗan unguwar Kabara da ke karamar hukumar Birni. Dakataccen shugaban hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasar EFCC Abdulrashid Bawa ya ƙi amincewa da ya ɗauki lauyoyi da za su kare shi a gaban kotu yayin da ake ci gaba da tuhumarsa da aikata laifuka, wanda hukumar kuma yake ci gaba da kasancewa a tsare a hukumar DSS tsawon kwanaki 67 kenan tun daga ranar 14 ga watan Yuli na shekarar 2023. Ba wa dai kawo yanzu yake yanzu kawo yanzu yana hannun DSS a Abuja, kuma ana zargin sa da laifin almundana lokacin da yake jagorancin hukumar ta EFCC. Sai dai kuma kakakin hukumar ta DSS Peter Afunanya ya bayyana cewar komai da aka tuntube ya ki cewa komai da aka tuntube shi dangane da halin da Bawa ke ciki a yanzu haka. Sai dai kuma waɗansu rahotanni na bayyana cewa dakataccen shugaban bai amsa dukkanin tuhume-tuhume da jami'an 'yan sandan na sirri suke yi masa ba kawo yanzu. To akalla mutane 93 ne suka rasa rayukansu a sakamakon cutar tarin fuka a cikin watanni 6 da suka gabata a nan Kano. Wani binciken gwamnati dai ya bayyana cewar jihar Kano tana samun masu ɗauke da cutar 8,637 a rubu'in farko na kowace shekara, inda kuma jihar Kano ce ke da adadi mafi yawa na masu fama da cutar. Hakan ta sa dai jihar Kano haɗin gwiwa da hukumar nan ta samar da ci gaban ƙasashe na Amurka ta shirin, wato daga ƙarshen shirin nan na Breakthrough Action Nigeria, suka sha alwashin kawo ƙarshen matsalar tarin fuka a jihar. Wannan dai shine jigon rahotonmu na musamman na wannan mako, wanda wakilinmu Victor Christopher ya nazari dangane da halin da masu fama da cutar ke ciki da matakan da ake ɗauka domin warkewa. Ga kuma Kamaluddin Muhammad da fassarar rahoton.
Amina na kwance a asibitin Sabo Garba da ke karamar hukumar Fagge. Tana ta tari lokacin da wakilin ya ziyarci keɓantaccen ɗakin da aka ware wa masu tari na asibitin a wannan makon. Ta yi mana ƙarin bayani.
Yau kwana 3 ina yi sosai, amma dai yau da sauƙi.
Haka ita ma Binta Muhammad, wata mazauniyar Fage, nauyinta ya kai kilogram 50 kafin kamuwa da cutar tarin fuka, amma bayan da aka gano tana ɗauke da cutar watanni 6 da suka gabata, a yanzu haka nauyinta bai wuce kilogram 42 ba.
Da daddare in na kwanta a waje zan ji wajen ya jiki, sai dai ramewa sosai a lokacin da na har na dai dan samu haka tsangwama, amma a haka na ji haushi. Maganin kyauta ake bayarwa, na gama dai shan na wata 6, kuma alhamdulillahi na yi follow up, yanzu ba abin da yake damuna. Ɗawainiyar da suka ɗauka, ba abin da zan ce sai dai in ce Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi.
A cewar Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya WHO, Najeriya ce ƙasa ta ɗaya a nahiyar Afirka da ke fama da masu cutar tarin fuka.
Sannan ƙasa ta shida a duniya inda mutane 467,000 ke fama da cutar. Haka kuma masu tarin fuka a nan Kano sun kai 34,547, alƙaluma mafi yawa a faɗin Najeriya. Inda ake samun ƙarin aƙalla mutane 8,637 masu ɗauke da cutar ta tarin fuka a kowanne zango. Alƙaluma mafi yawa a faɗin ƙasar nan. A shekarar 2020, gwamnatin jiha tare da haɗin gwiwar hukumar nan ta USAID da kuma shirinta na Breakthrough Action Nigeria sun ƙaddamar da wani gangamin kawo sauyi domin wayar da kan al'umma kan mummunar cutar da ke saurin kashe mutane. Shekaru 2 bayan haka, suka ƙaddamar da wani gamayyar shiri na gano masu ɗauke da cutar da ba da fifiko kan rigakafi da kuma daƙile yaɗuwarta. Shugaban shirin a nan Kano, Ahmad Mu'az, ya ce sun gudanar da gwajin tarin fuka kyauta ga mutane sama da guda 200,000 a zangon farko na shekara ta 2023, tare da baiwa masu ɗauke da cutar 15,000 magani.
Daga Januwari zuwa yanzu mun yi wa mutum sama da 210,000 wannan gwaji, kuma a cikin mutanen nan mun rasa mutum 93, mun samu waɗanda suke ɗauke da wannan cuta sama da mutum 15,000, wanda duk gaba ɗayansu an ɗora su akan magani. Wannan yana nuna ma cewa mun kare akalla mutane 15,000 akan wannan cuta.
Sani Sharif Sani, mazaunin Kurna Asabe da ke karamar hukumar Ungoggo, yana ɗaya daga cikin majinyatar da suka warke daga cutar bayan da ƙungiyar ta kawo masa ɗauki.
Da nake tari da zazzaɓi da gumi haka cikin dare shine na je asibiti mafi kusa da ni. Daga nan aka karɓi kakina, aka ce ina ɗauke da tarin TB. Wasu da yawa ma sun guje ni. Magani kyauta ne, na sha na wajen wata 6. Saura kwana 3 in gama shan magani aka karɓi samfur dina na kaki, aka je aka ƙara dawa, aka ce yanzu na samu lafiya. Idan ka samu mutum da irin wannan cutar, ba gudun shi ya kamata kai ba, ka ce ya je asibiti. Ita ce babbar gudunmawar da za ka iya bashi.
A yayin da ake gudanar da bikin makon gwajin cutar tarin fuka a wannan shekarar ta 2023, gwamnatin jiha tare da haɗin gwiwar masu bayar da tallafi sun ce za su gudanar da shirin wayar da kan jama'a game da cutar ta tarin fuka a yankuna 53 domin kawo ƙarshen cutar mai saurin kisa. Da yake tsokaci akan hakan, kwamishinan lafiya na jihar Kano, Dr. Abubakar Labaran Yusuf, ya ce duk wanda aka yi wa gwaji kuma ya nuna yana ɗauke da cutar tarin ta fuka, za a ba shi magani kyauta, kamar yadda sama da mutane 8,277 masu ɗauke da cutar suka ci gajiyar magunguna kyauta a nan jihar.
Satuttuka da suka wuce, mutum 34,547 su aka ɗora akan magani a jihar Kano, wanda wannan kashi 96 ne cikin 100 na dukkanin waɗanda aka tantance. Gwamnatin tare da abokan aikinmu da faɗaɗa wajajen tantancewa na wannan cuta ta tarin fuka. An kawo asibitoci na tafi da gidanka wanda za su je gurare don su tantance waɗannan mutane.
Rahoton na Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce tarin fuka na kisa cikin gaggawa fiye da cutar HIV da kuma AIDS. Kimanin mutane miliyan 1.600 ne suka mutu a shekara ta 2021 kaɗai. Don haka akwai buƙatar yin gwaji domin gano cutar domin ɗaukar mataki cikin gaggawa.
To a gaida Kamaluddin Muhammad da fassarar rahoton Victor Christopher. To a dai ci gaban labaran, hukumar nan da ke hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta bayyana cewar ta wato ta samu tattaunawa da mawaƙin nan mai suna Afis Adeshi na Fashola da aka fi sani da Naira Marley domin ƙarfafa masa akan yadda zai amfani da hikimarsa ta waƙoƙi don hakan ya sa ya ja hankalin dubban miliyoyin magoya bayansa akan daina amfani da miyagun ƙwayoyi da kuma ta'ammali da su. Rahotanni da sun tabbatar da cewa a ranar Alhamis da ta gabata mawaƙi Naira Marley ya jagoranci tawagar mambobin kamfaninsa da kuma abokansa zuwa shalkwatar hukumar ta NDLEA da ke birnin tarayya Abuja domin bayyana ƙudurinsa da kuma shirinsa na ganin ya taimaka wa ƙasar nan wajen yaƙi da miyagun ƙwayoyi. Sai dai a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Femi Baba Femi ya fitar, ya tabbatar da cewar yin ƙarin haske dangane da batun ya zama wajibi sakamakon waɗansu rahotanni da ake yaɗawa cewar makasudin ziyarar ta Naira Marley zuwa hukumar NDLEA da ke Abuja na da nasaba da naɗa shi da aka yi a matsayin jakadan hukumar ta NDLEA.
Al'ummar jamhuriyar Nijar mazauna Kano da ke Najeriya sun yi kakkausar suka ga juyin mulkin da sojoji suka yi a baya-bayan nan da suka hamɓarar da gwamnatin zababben shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. A wata zanga-zangar lumana da aka gudana a jiya da shugaban ƙungiyar Lawal Mamman Barma ya yi kira da a gaggauta sakin shugaba Bazoum da iyalansa da duk waɗansu mutane da ake tsare da su bayan juyin mulkin da aka yi a watan Yuli na shekarar 2023. Ƙungiyar ta kuma buƙaci da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS akan ta sake duba matakin da take shirin ɗauka na girke dakarun soji a jamhuriyar ta Nijar, maimakon hakan a bada fifiko wajen amfani da shawarwarin zaman lafiya.
Muna bakin cikin wannan abu da ya faru, sannan ko muna ba da goyon baya a game da a maida mana shugaban mu cikakke wanda aka zaɓe shi, ƙasa ta zaɓe shi akan karagar mulkinsa. Muna alfahari da ECOWAS. Insha Allah cikin lumana muke so za a ba mu mulki ba tare da wani wannan ɗin bindiga ba. Kira ga ECOWAS sa mana hannu da fifi mu samu mulkin mu cikakke, mu dawo da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar mu Bazoum Muhammad.
Wakilinmu Bashir Faruk Dirmin ya rawaito cewa masu zanga-zanga su kuma kira da dawo da tsarin dimokuraɗiyya a Nijar tare da jaddada muhimmancin tattaunawa.
Mu cikakkin 'yan tarayya ne, shekara 33 muna PNDS tarayya. Mun yi tur da Allah wadda wannan mugun abu da suka yi mu shi. Wannan juyin mulki ya mun bakin ciki, kuma Allah yana bayan mai gaskiya. Allah yana bayan mai gaskiya, kuma wallahi mun yi jihadi ko gobe sai PNDS tarayya.
To madalla, yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda sabon shugaban ƙasar juyin mulki na sojoji a jamhuriyar Nijar ya bayyana cewar ba za su wuce shekara 3 ba za su miƙa mulki ga farar hula. Ya kuma yi gargaɗin cewar dukkanin wani hari da za a kai wa jamhuriyar ta Nijar zai fuskanci martani mai zafi ga duk wanda ke da hannu. Janar Abdulrahman Tiani dai ya bayyana hakan ne a wani jawabi da ya ta gidan talabijin, inda ya ƙara da cewar burin gwamnatin mulkin sojan ba shine ƙwace mulki ba. Gargaɗin na Tiani dai ya zo ne bayan da wata tawaga daga ƙungiyar ECOWAS ta yammacin Afirka ta isa ƙasar domin sake yin wani yunkuri na diplomasiya na ƙarshe kafin yanke shawarar ɗaukar matakin soja a kan sabbin shugabannin sojojin na jamhuriyar ta Nijar. Tawagar ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar sun gana da hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, wanda ke tsare da iyalansa a gidan shugaban ƙasa na can birnin na Nijar tun bayan da jami'an tsaronsa suka tsige shi tare da ƙwace mulki ranar 26 ga watan Yuli. A sauran sassan duniya kuwa, mazauna yammacin Kanada sun yi dafifi domin ficewa daga garuruwansu yayin da gobarar daji ta mamaye waɗansu manyan biranen ƙasar guda biyu, yadda gobara daban-daban ta sanya dubun dubatar mutane suka tsere daga gidajensu cikin kwanaki kaɗan.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Yanzu haka dai an samu raguwar kuɗin da ake zagayawa a hannun jama'a daga triliyan 2.59 a watan Yunin bana zuwa triliyan 2.6 a watan Yuli da ya gabata. Wannan ne dai karan farko da aka samu raguwar kuɗin da ke zagayawa a hannun jama'a tun bayan wanda aka gani a cikin watan Fabrairu na shekarar ta 2023.
Za ku saurari labarin wasanni.
To sabon dan wasa Jude Bellingham ya zira wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kwallaye guda biyu a wasan da suka buga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Almeria da aka tashi da ci 3-1 a gasar La Liga a jiya Asabar. Bayan zira ƙwallon a wasansa na farko dai a ƙarshen mako, dan wasa Bellingham ya sake taka rawar gani a ƙungiyar ta ƙarƙashin jagorancin Carlo Ancelotti. Rahotanni sun tabbatar da cewar dai an kai ruwa rana a wasan da aka fafata, kuma dan wasan tamkar ya mai gurbin fitaccen dan wasa Karim Benzema wanda ya bar ƙungiyar tasa, wanda kuma dan wasan ya cike gurbin ta hanyar zira kwallaye a wasan sunansa guda biyu na farko.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To a rana irin ta yau ɗin 20 ga watan Agusta a shekara ta 619 'yan Afirka na farko suka zama bayi wanda suka isa garin Jamestown a Virginia, inda ke nuna farkon bauta a yankunan da Birtaniya ta yi wa mulkin mallaka a arewacin Amurka. A kuma a ranar 20 ga watan Agusta a shekara ta 1858 aka fara shahararriyar muhawarar nan da aka yi tsakanin Abraham Lincoln da kuma Stephen Douglas a birnin Ottawa a matsayin wani ɓangare na neman zama mamba a Majalisar Dattawan Amurka. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama, tun da farko an ji cewa rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta kama ƙarin mutane uku da ake zargi da yi wa mai martaba sarkin Kano rashin da'a a wajen taro. Hukumar NDLEA ta musanta rahotannin da ke cewa ta naɗa mawaƙin na Najeriya ne Ramali a matsayin jakadanta. 'Yan Nijar mazauna Kano sun gudanar da zanga-zanga nuna adawa da juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar su, har ma suka kira da a saki shugaba Bazoum. Dubban mutane ne suke ci gaba da barin ƙasar Kanada saboda gobarar daji. Nan gari nan bari ɗumaman maiya. Nan gani nan bari ɗumaman maiya, kar magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Abdurrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad ke riƙe da zangon barka da ƙarshen makon Lahadi. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za a kasance lafiya.